Sa ba sai ya sake wata kuma harama ba. Shi sanya ita hajji ɗaya ne daga cikin rukunan addinin musulunci guda biyar, wanda duk wanda yake da iko bai je ba, to Allah ya wadata da shi. Allah tabaraka ta'ala na cewa walillahi 'alan nasi hajjul baiti man istata'a ilayhi sabila wa man kafara fa inna Allaha ghaniyyun 'anil alamin. Allah ya wajabta hajji akan musulmai, mutane wanda Allah ya wajabta hajji akan su, wanda yake da lafiya, ga lafiyar hanya, ga lokuzuli, to hajji ta wajabta akan shi. Saboda haka da mutum zai samu wannan dama, ga lafiya, ga lafiyar hanya, ga lokuzuli, bai haji ba, ya cire kenan, to ba shi ba ma duka halitta ma Allah ya wadata da ita. Domin duk halitta an ta haji ba ta daɗa Allah da komai ba. Kamar yadda duk gaba ɗaya aka ji zuwa kuma babu abin da ya rage Allah. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da kansa yana faɗa, yana cewa jama'a ku sani Allah ya wajabta hajji akan ku. Saboda haka ku yi ƙoƙari ku yi hajji, ku yi hajji. Wani sahabi ce, ya Rasulullah, kowace shekara? Sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya shiru, ya ƙara maimaitawa ya shiru, ya ƙara maimaitawa na uku. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, in kun ji ne shiru ku ƙyale ni. Da na ce muku i, to ta zama wajibi duk shekara sai musulmi ya yi haji, kuma ba za ku iya ba. Da haka abin da ya halakar da mutanen da suka wuce kafin ku, yawan tambaye-tambayensu da kuma sassaɓawa annabawan, in sun tambaya an hukunta musu kuma ba su ba. Saboda haka in na ce ku yi, ku zo da shi iya iko. Idan na hana ku hannu, nan ba magana iya iko ba ne, in an hana a hannu kawai. Babu shakka hajji ana ba da labarin a yi ƙoƙari a yi tun kafin lokacin da zai zo a ce an hana hajji. To yanzu ba a kai an hana gaba ɗaya ba, amma larura da ta zo duniya an tsaya a kanta, an hana musulman duniya shiga su je su sauke aikin hajji. Wurin da yake ɗauke da wajen mutum miliyan 3, miliyan 5, sai aka ce mutum 1,000 ne za su shiga. Ai kaga kamar ka ɗauki gero a tafin hannu ne ka watsa a cikin shuka a daji, ai ba za a gan shi ba. Wurin da zai ɗauki wannan miliyoyi, su ma da kansu suka ce to ko dai a tura mutum 10,000. Duk duniya ne ta musulmai suka shiru, ba wanda ya ce sai ya je dole ya cire, ana ba za ka je ba, ba za ka je ba. Saboda haka uzuri ya tsare musulmai. To irin wannan damar ce, ko ku a'a, da kana da dama yanzu baka da dama da zaka iya zuwa. Yalwa ko lafiya, da kana da lafiya, yanzu lafiya ka ba ta iya aikin hajji ba. Domin ita hajji sai da lafiya, sai da ƙarfi, sai da kuɗi. Ɗaya in yar aka rasa a cikin wannan, ko ka je hajji sai ka ci wuya. Sai da lafiya, sai da ƙarfi, sai da kuɗi. To sai ya zamana dama kana da ita, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kai amfani da dama kafin rashin dama. To sai kuma ka zo ka rasa damar. To kaga dai irin wannan, wato ka yi hajji tun kafin a hana ka, ko kuma tun kafin abin ya kubuce maka. Haka da mutum ya samu dama ya murza. Amma har da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mutumin da ya nufi Arfa sai zakoki ko ƴan fashi ko uzuri ya tsare shi a hanya bai kai Arfa ba, ta aka sako daga Arfa, to Allah ya tsaya mishi a filin Arfa. To da haka wanda duk niyyar hajji a wannan shekara, ga wannan uzuri ya tsare shi, to shikenan fa hajjin shi cikakka. Amma dama bai ɗau harama ba, bai niyya ba fa, ina wannan ba za a lissafa da shi. Muna fata wannan bala'i Allah ya yi mana.
Amin.
Kuma muna cikin wannan wata na Zulqa'ada, ga watan ya ƙare ko dab da ƙare ya bai kwana 3 ba ko 4. Za mu shiga kuma wato 10 na Zulhijja, kwanukan da Allah yake magana a kansu, yana wal fajr wa layalin ashr.
Wannan kwanuka guda 10 na Zulhijja kwanuka ne da Annabi sallallahu alaihi wasallama kuma yake cewa a kansu a shekara babu kwanukan da Allah ya fi soyuwar ibada a cikin su irin wannan kwana guda 10. Saboda haka ana buƙatar wanda yake da iko, ba wajibi ba, istihbaban da kuma neman taƙarrubi da kusanci da Allah, ya samu ya azumce wannan kwanuka guda 9 har zuwa rana Arfa kenan, domin ran na 10 ranar idi ne, shi ko idi ba a yin azumi. Akwai gwaɓan lada da rubanye-rubanye ga wanda ya samu wannan dama ya gabatar da irin wannan azumin maka da linke-linken lada, har zuwa kuma ran azumin 8 ga wata, shi kuma ya lullunka na baya. Ran 9 ga wata kuwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shine azumin Arfa, azumin da mutumin da yake Arfa ba a dora mai ba, amma wanda ba hajji shi ke ciki ba to in ya samu fa yi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya kankare zunubin shekarar baya da ta gaba. Saboda haka yan uwa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya cewa ahsinu jiwara ni'amillah la tunfiruha qallama tazhab an qaumin fa'adat ilayhi. Idan Allah ya baje koli, maza ku je ku siya. In Allah ya saki ni'ima, dama ta samu, maza ku yi amfani da ita, ka ku rinka kore ta, ku rinka ɗauka kamar a'a wata damar fa in ta wuce ba ta kewayo akan ka ba. Yanzu nawa daga bayan Allah muna nan tare da su bare yanzu, amma bana duka gaba ɗaya masu yawan kuma gaske. To wata rana haka duk ba za a ƙirga mu gaba ɗaya, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wani lokaci yana magana ce nan da shekara 50 duk wanda ke kan duniya nan babu shi sai sabo kuma, saboda duk an share kuma an tafi. To haka nan irin wannan nan da shekara 50 zai wuya a haska nan ba kowa za a gani ba. Saboda haka ashe mutum ko da ya daɗe a duniya to akwai lokacin da ya tafiya. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce idan Allah ya ba da dama ya saki rahama, ku ƙoƙari ku yi amfani da ita, ka ku rinka kore ta. Ya karanta in ta wuce ta dawo. Yan uwa, wanda ya samu dama azumtar wayannan kwanaka ainihin guda 9, ko ba a samu damar da azumin 8 ga wata ko 9 ga watan nan na Arfa, to mutum ya samu yayi. Ga wanda kuma Allah ya hore wa zai layya, Allah ya hore mana, to ana so shi ma ya siffata da siffofi na ibada. Wannan duk babin istihbaban ne, ba zai yanke farce ba, ba zai yi aski ba, ya yi sura irin sura alhazai wanda suka shiga harami har sai ya kai layyarsa. Inda su ma alhazai idan suka shiga haramin nan za su je su tsaya a Mina, za su je su tsaya a Arfa, za su dawo Muzdalifa su kwana, sannan su zo su yi jifa. To sannan kuma daga jifan nan a ranar an samu a yi dawafil ifada, a yi sa'ayi, an samu a yi aski, an samu kuma a yi yanka, ayyuka ne ga su kuma a yanke farce a komai gaba ɗaya kuma. To idan aka yi dawafin nan to an samu ma at-tahlilul akbar, mutum har wajen iyalinsa ma sai ya je. An ce ba laifi kan a gama kwanukan Mina a yi yayan zana. To Allah ya wuce mana.
Amin.
Wannan bala'i kuma Allah ya yi mana.
Amin.
Barkamu sallallahu alaihi wasallam, za mu ci gaba da cewa assalamu alaikum.
Allah ya ƙara lafiya.
Amin. Saka da alkhairi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A yau ci gaba da addu'a na a yi salati 10 a